Assalamu alaikum mata, yau ina so in magana akan me yasa infection baya rabuwa da ku, ba a yi ta treatment, infection baya rabuwa. Abu na farko wanda yake causing ɗin shi shine za ku ga a ce wai ana saduwa da mace, amma kuma wai ana amfani da saliva, yani yawu kenan, ana sa mata yawu a gabanta wurin saduwa. Me ya kawo yawu a gurin nan? Gurin nan ba a yi shi da a sa mishi yawu ba. Yawu shi amfanin shi a bakinki ya zama na cewa kin yi tauna, ya ba da sauƙin digesting ɗin abinci, ya markaɗa abincin da kika tauna, ya baki sauƙi wurin haɗiye shi. Amfanin yawu kenan, ba a yi shi da aji a ta zuba shi a wannan gurin ba. Ai ko kin ga ba za ki taɓa rabuwa da infection ba. Ko kuma misali a ce a sa miki harshe, shi harshe da ke gani ba a yi harshe da a dinga sa shi a wannan gurin ba. Harshe da kanshi yana da wani dafi nashi na musamman wanda shi ma yana kawo illa a wannan wurin. Ba za ki taɓa ko rabuwa da infection ba inda ana miki wannan ko da yaushe. Ko kuma a dinga ɗauko yatsu ana sa miki, kin yi kwanciyan biri a sa miki, a ta ɗauko yatsu a ta jagwalgwala miki abin nan. Shi yatsu da kanshi wani abu ne wanda yatsu da kanshi ba shi like ba abin da yake da saurin contaminating ɗin disease kamar yatsa. Yatsa fa kar ku manta har diarrhea zai dinga sa mutum, yani gudawa, har amai da gudawa yatsa yana jawowa, saboda ka taɓa can, ka taɓa can, ka zo a zo a sa miki a gurin wanda gurin nan kuma baya buƙatan wani baƙon abu wanda zai shiga gurin nan. Kin ga ku ba za ki taɓa rabuwa da infection ba. Ko kuma misali ke mai miji, kina so ki impressing ɗin shi, ki je ki ɗauko wancan maganin, ke ce kwaɓa wancan ki sa, ke ce ɗauko wancan ki maƙala. Kar ku manta fa, shi namiji fa idan ya zo sawa, duk abin da aka sa tura shi zai yi ciki. To idan kuma aka ce an tura wannan abin ya shiga ciki, to kin ga ko dole ya jawo matsala, ya jawo muku matsalan kansa na mahaifa, matsalan kansa na gaba, gaba ya dinga ƙaiƙayi ko wari, a rasa a yi ta magani, magani ya ƙi yiwuwa. Ko kuma ma wasu matan za ku ga cewa sai pad ya wuni ya a jikinsu ba su canza pad ba. Wannan abu ma babu yadda za a yi ki rabu da infection ko ƙaiƙayin gaba ko warin gaba. Ko kuma misali wayansu mata ma yanzu sai kaga sun wuni sun zagaye unguwansa kaf ba su da wando a jikinsu. Wannan abun ma yana jawo ba za ki taɓa rabuwa da infection ba. A yi ta treating ɗinki ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Kuma kin dinga tusan gaba kenan. Tusa ba na anal ba, a gaban ki zaki dinga jin kina tusa saboda iska ya zo ya cika ya yi fam a ciki. Ki zo ki ta ƙaiƙayin gaba, ki zo ki ta so duk abin da za mu yi babu abin da ya wuce lafiyarmu. Duk abin da za mu yi babu abin da ya wuce lafiyarmu. Vaseline kuma ba a yi vaseline don a dinga shafa miki a gaban ki ba. Akan me yasa a ɗauko vaseline ana goga miki a gaban ki? Vaseline an yi shi ne don fatan jiki. Wallahi idan za a kiyaye wa'annan abubuwan, to gaskiya mata za a ragu, za a samu raguwa na amfani na samun infection da kuma waɗansu matsaloli da mata suke fama da shi na matsalan gabansu, wanda ya shafi kansan mahaifa, kansan gaba, warin gaba da sauransu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.